Auren shi ya ɓace sosai da cin mutuncin da aka masa, ya rasa ya zai yi. Ya shirya kama ya shirya kama ya koma garin da inda ya fito, inda yake harkan kasuwancin shi. Abin ya dame shi sosai. Ya koma, aka zo lokacin biki ya zo, aka kira shi, ya ce shi ba zai zo ba. Maman ta ce ya bar shi ma kada zai ɓata musu harkar su. Haka aka bar shi aka yi bikin nan ba tare da zuwan shi ba. Aka yi komai da komai, aka shagalin biki, aka yi biki sosai, aka ji daɗi. Ana nan ana nan suka ci gaba da zama da matansa har Allah ya ba su haihuwa, suka haifi ya mace kyakkyawa haka sosai. Sai ya ce sun ci mutuncinsa tun da ba sa son sa, yanzu iya mutum ɗayan da take son shi ma sun ƙwace ta a gurinsa. Shi sai ya yi maganin kanin, sai ya ɗau fansa a kan kanin. Wata rana sai je biya mutane irin 'yan iska haka, ya ba su kuɗi ce a ja wullar da kaninsa, ya biya su. Haka su kuma suka ɗauki kuɗin na ranar da dare suka je gidan, suka je suka wullar da kanin. Iyayensa suka ji labari cewa ɓarayi sun shigo gidan yaron kaninsa, gashi kanin Allah masa rasuwa. Baban na ji kawai tsaban da yake son yaron nan sai zuciyar shi ya buga. Yaya kawai ya faɗa daga haka haka har Allah masa rasuwa shi ma. Ana nan ana nan maman tana kewan ga yaronta da take so sosai. Allah masa cikawa, ga mai gidanta ma ya bi, ta rasa me za ta yi. Ita ma ta fara kewansu, daga kewansu ta fara ciwo da haɗa kaɗan kaɗan kamar ita ma za ta bi su. Kafin da ta ga jikinta ɗin ya tsanani sai ta kira yayin take ce don Allah ya taimaka ya auri matan kanin sannan daidai kar ‘yarsu ta sha wahala, kar ta yi ta auri wani a waje ta sha wahala. Sai yake jin haushi yake ce to a bayan idon yaron ma har yanzu ba su damu da shi ba, su suna tunanin yaron shi ne, su ba su damu ma ko su nemi gafara abin da suka mishi ba a za ta rasu ma. Ita magana take akan iyalin kanin har yanzu. Abin ya dame shi dai sai ya shiru, ya ce ba damuwa zai aure ta. Ana nan ana nan sai mama ma Allah mata cikawa sai ta ita ma ta rasu. Aka yi jana'izan su duka, shi ko a jikin shi ko a kallon shi rasuwan duka ma bai dame shi ba, da yake na kanin ai shine da hannunsa ciki. Iyayen ne dai su kan bugawan zuciya ne da kewan yaron har ya sa su ma Allah ya musu cikawa. Shi yanzu a ran shi yana ga kaman kawai su sun ɗauke shi ne, shi bai yarda yanzu cewa su suka mahaife shi ba, yana kaman an ɗauke shi ne kawai lokacin da suke neman aihuwa, da suka samu nasu sai suka fara masa bambanci, shi haka kawai sa ransa. Bayya masa gani, bayya musu gani ma kamar yan uwa, shi sa ma rasuwan su ɗin ma kwata-kwata bai dame shi ba. Ana nan ana nan sai zai auri matan kaninsa ɗin kenan, budurwarsa na da. Sai ita kuma sai yake ce ita ma su sun samu sakamakon cin mutuncin da suka masa, saura ita. Ya ce zai gana mata azaba. Duk abun da ya san bata so da yake son yin soyayya da ita, ya san abubuwan da bata so duka shi yake yi. Duk abun da ya san zai bata mata rai shi yake, yana su neme nemen mata, baya bata kulawa, abinci dai zai ƙoƙari yana bata, yarinyar ma yana bata kulawa da yake ita ba hannunta ciki, ta karama ce bata san me ke faruwa ba. Yana ƙoƙari yana kula da yan. Amma matan azaba kawai ke bata, ita kuma a lokacin sai ta fara son shi, mijinta baya nan, bata da bayan bata so ta bar gidan, gashi ta aure bata so ta sake ta fita. Take ta haƙuri dai da shi, shi kuma yake ta bata bala'in azaba. Wannan labari ne na wani wanda na karanta, yana cewa gargaɗi yake wa iyaye su koyi darasi da wannan. Nuna kiyayya tsakanin yaranka, kana nuna cewa ka fi son wannan fiye da wannan, yana kawo babban matsala a cikin gida. Shi yasa yake rubutawa yake gaya mutane a koya daga abin da ya faru da iyalansa. Duk da iyayensu ba su nuna cewa sun fi son kanin ba, da ba zo wannan gurin ba, da kowa na raye ana nan ana zama lafiya. Amma shi gar da gar ana nuna masa ba a son sa, shi sa shi ma sa kiyayyan sa zuciyansu, kiyayyan da suke mishi shi ma mayar da shi har suka rasu ma shi kwata-kwata abin bai dame shi ba. Iyaye don Allah kula, a daina nuna bambanci a tsakanin yara, yana kawo matsala sosai a cikin gida. Kar ku manta ku subscribe, ku comment, ku kuma share. Assalamu alaikum.